Dan jiya da daddare akwai sirrin da na so na bayar. Wallahu ghalibu ala amrihi, shi na so na bayar da sirri ne mai matuƙar kyau. Yana da tasiri sosai. Shi in kana cikin damuwa kana karantawa kawai, Allah zai cire maka damuwan nan take. Wallahu ghalibu ala amrihi. Wallahu ghalibu ala amrihi. Za ka nema ƙasan gidan tururuwa guda bakwai, ka kulla su a leda ɗaya, sai ka sa almajirai su rubuta maka shi 20,000. Wallahu ghalibu ala amrihi, 20,000. Ruwan rubutun sai ka ɗauki wuri ka zuba a cikin ruwan rubutun, wuri kuɗin da ka zuba a cikin ruwan rubutu. Sai ka ɗauki ƙasan gidan tururuwa ka zuba a ciki, sai ka rufe, ka bari ya yi sati ɗaya. Bayan ya yi sati ɗaya, ka ɗauke rubutun ka ringa wanka da shi. Mai gida, ni ba komai ba ne, kuma ni ba kowa ba ne. Idan ka yi amfani da wannan, za ka ga matsayin Ubangiji. Za ka tabbatar a shi akwai ayyuka wanda ba a san su ba ne kawai. In ka san shi ba sai ka damu ba, ba sai ka shiga gidan malami ba, ba sai ka ɗauki kuɗinka ka ba malami ba. Malam, na ɗauki kuɗinka na baka, aiki na bai yi ba. Ka bayar ne, ba ka bayar ba, ai ba za ka yi wannan. To wannan ka ɗauka ka yi mana, ka rabu da malamin. Ɗan adam fa tara ne. Duk ilimin mutum, duk saninsa, wataran za ka iya yin mistake saboda mutum mutum ne, ba wanda baya mistake. Ba wanda baya mistake. Sirrin da na bayar ɗazu na tsintsiyan, ma'anan tsintsiyan a ciki, tsintsiya yana tsaftace wuri ne. Ɗauri da hau da ƙarfen da yake jikinka ɗin zai goge shi, kamar yadda ake shara yana tsaftace wuri. Sai sa na ce a ƙona tsintsiyan, garin tsintsiyan ne a haɗa da tawada. A rubuta lillafi Quraish. Na bayar da bidiyonsa a baya. Idan ina bayar da abubuwan ku saurara, har ku bugo min waya ku tambaye ni. In ka kira ni a waya ma, waya na wani lokaci baya shiga. In ka yi min magana a WhatsApp ma sai na gama ayyukan mutane sai in buɗe. Wayanda suka bayar da kuɗaɗensu a cikin wannan satin kawai, wannan satin, Juma'an da ya wuce zuwa yau Juma'a, naira 4,255,055. Ayyukansu na yi su, amma babu mutum ɗaya wanda na tura mai magani har yanzu ina kan haka. Dan idan ni ka bani kuɗinka na yi ma aiki, sai na aika ma magani ko kuma na ce ka yi sadaka. Ba na aiki da kai na haka, ban baka komai ba, ba na yi.